Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake ganawa da ku ta cikin takaitattun labaran Prime Time News. Sunana Aisha Abubakar Mai Agogo, zan karanto. Ma'aikatan agajin gaggawa a Somalia sun ce akalla mutane shida ne suka rasa rayukansu, wasu kuma da dama suka jikkata a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai a Mogadishu, babban birnin ƙasar. Ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta Al-Shabab ce ta kai harin kan wata ƙaramar motar bas cike da wakilan da ke da ruwa da tsaki wajen zaɓen majalisar. Sai dai akasarin waɗanda suka mutu matafiya ne. Ana samun yawaitar hare-hare a 'yan makonnin nan yayin da 'yan siyasa ke kokawa kan harin da aka jinkirta na zaɓen majalisar. Rahotanni daga jihar Neja na cewa 'yan bindiga da yaransu sun kai wani mummunan hari kan wasu al'ummomi a ƙananan hukumomin Kontogo da Mariga da na Rijau a jihar. Wani jami'in soja ya shaidawa manema labarai cewar yanayi mara kyau ne ya hana jiragen yaƙin Najeriya kai hare-hare kan 'yan bindigar. Amma daga baya rundunar sojin sama ta aika wani jirgin yaƙi samfurin Alfa da wani jirgi mai saukar ungulu zuwa yankin domin ɗaukar mataki kan 'yan bindigar, yayin da sojojin ƙasa kuma ke biye da su. Rundunar haɗin gwiwa ƙarƙashin jagorancin Saudiya da ke yaƙar 'yan tawayen Houthi Yemen ta ce ɓaraguzan wani jirgi mara matuƙi da aka harba kan filin jirgi a yammacin Saudiya sun raunata mutane guda huɗu. Rahoton kafar yaɗa labaran gwamnatin ƙasar ta ce ɓaraguzan jirgin ne suka jikkata mutane bayan sun gano tare da kakkaɓo shi. Mayaƙan na Houthi sun sha aikin jiragen marasa matuƙa zuwa Saudiya. To, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran daga nan Prime Time News. Sunana Aisha Abubakar Mai Agogo, nake cewa mu kwana